السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Amma ba'ad, ‘yan uwa musulmi da suke sauraron wannan karatu kai tsaye da wanda muke tare da su, ina yi muku sallama irin ta addinin musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya kawo mu wannan yini cikin ƙoshin lafiya, kuma shi ya ba mu lafiya a baya, ba iyawanmu ba, ba dabaranmu ba, ba kuma ƙarfinmu ba. Hakanan shi ne ya tsare mu kuma ya ba mu kariya tun daga yanzu har izuwa baya. Muna roƙon shi kuma daga yanzu har izuwa mutuwarmu ya ci gaba da ba mu kariya irin kariyan da yake ba bayan shi nagartattu, annabawa da manzanni da salihan bayi. Muna roƙon Allah da ya ba mu wannan kariya. Wanda kuma Allah ya musu jarabawa, Allah maɗaukakin sarki ya azurta su da cin wannan jarabawan, Allah kuma ya sa hakan ya zame musu kafara. Kuma muna roƙon Allah ya saka musu. Barayi da 'yan tawaye da miyagu da azzalumai wanda suka addabi wannan ƙasa, muna roƙon Allah ya saka ma mutanen Najeriya. Allah maɗaukakin sarki ya karya su, ya tarwatsa su. Allah ya yi musu mummunan sakamako. Ya Allah, muna roƙonka ka yi musu mummunan kamu. Ya Allah, muna roƙonka ka gaggauta tarwatsa su domin tsarkin sunayenka, ya rabbal alamin. Muna roƙon Allah ya bamu damuna mai albarka, ya bamu kuma zaman lafiya da abin da lafiya za ta ci. To alhamdulillah, yan uwa musulmi, wannan karatu zai zo ne daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna Community Juma'a Masjid, wanda ya shahara da Kaɗan da Hausa, da yake number 2 College Road by Kurmin Mashi, Kaduna, a cikin garin Kaduna, a kuma wannan wato ƙasa tamu mai albarka. Yau karatu ne za mu yi a cikin littafin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda al-Imam an-Nawawi ya tattara, mai suna Riyadus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin. Za mu tashi shafi na 222. Za mu tashi inda yake cewa Kitabul Adab, littafin da zai koyar da mu abin da ake ce ma ladabi. Wannan shine abin da za mu tashi. Wato a ƙarƙashin wannan littafi akwai abubuwa da yawa. Farko dai ci mana babul haya'i wa fadlihi wal hafi ala takhalluqi bihi. Babu game da bayani kan kunya da falalar kunya da kuma kwaɗaitarwa akan mutum ya zamanto ya yi kwalliya da wannan ɗabi'a da ake ce ma kunya. Mutum musulmi ya zama mai kunya, hakan ya bayyana a wurin maganar shi, ya kuma bayyana a wajen ayyukan shi, ya bayyana a wajen halayen shi da ɗabi'un shi, don yin koyi da daidai, yin koyi da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake a kai, domin yana kan kyawawan ɗabi'u shi mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. ‘Yan wa musulmi ya yi haƙuri, wannan babi ma mun karanta shi, mun gane ko? Yanzu mu tashi ne babu hifdhi sirri, babun tsare sirri. Wato a ciki na bayani game da kyakkyawan ladabi a musulunci, mun so makaranta kunya, falalar kunya, kwaɗaitarwa akan ɗabi'antuwa da kunya. Mun karanta hadisai. Hadisan da suke cikin wannan babi hadisai ne wato guda huɗu wanda muka karanta su. Farko dai, manzon Allah ya ga wani mutum yana ma ɗan uwan shi wa'azi game da kunya. Manzon Allah ya ce, "Ƙyale shi, ita kunya tana daga imani." Kaga yanzu kenan shi wancan ya ji an ce kunya yana daga imani, to kaga ba ya yarda a ce bai da ita ba. Ku shi yasa manzon Allah ya yi wannan magana wacce ta bigi zuciyan wannan mutum da ya zamanto cewa ɗan uwan shi ya fahimci ya wani aiki da ba kunya ciki.
Yake mai nasiha da wa'azi ya zamanto mai kunya. Manzon Allah da ya je ce ƙyale shi, kunya na daga cikin imani. Sannan kuma hadisi na biyu shi kuma ya ce kunya abinda take zuwa da shi alheri ne, kunya ba ta zuwa da sharri, abinda kunya ke zuwa da shi alheri ne. Hadisi na uku kuma ya ce mana imani 70 da wani abu ne, daga 73 zuwa da tara, ko mu ce zuwa 80, ko 70, wato 63 zuwa 69 zuwa 70. Amma abin da ya fi fifiko ciki shine faɗin la ilaha illallah. La ilaha illallah, idan da za a haɗa sammai da ƙasa da abin da ke cikinsu a ɓangare guda, a sanya la ilaha illallah a ɓangare guda, to la ilaha illallah sai ta fi su nauyi. Domin la ilaha illallah ne Allah ya yi halitta. Allah ya yi halitta ne ba don komai ba, don a yi mai ibada, don a kore ibada kowa, a tabbatar da ibadan shi shi kaɗai. Kuma abin da ake ce mai ibada shine duk abin da Allah yake so da duk abin da Allah ya yarda shi, wanda ake faɗi da wanda ake aikatawa, wanda kuma ya nuna mana za a faɗi wannan maganan ne saboda Allah, za a yi wannan maganan ne domin Allah, kuma za a aikata wannan aikin ne saboda Allah, domin Allah subhanahu wa ta'ala. To abin da ake ce mai ibada shine abin da Allah yake so, Allah kuma yarda da shi, Allah kuma ya zaɓa mana, Allah kuma bayan haka da ya yi na abin da ya shafi zantuka da ayyuka wanda ke bayyane da kuma wanda ke ɓoye. To la ilaha illallah ta fi kowane abu rinjaye. Shi yasa abin da ake ce ma wato imani da yake kusan 70 da wani abu ko 60 da wani abu, wanda ya fi komai falala da girma shine la ilaha illallah. Domin la ilaha illallah yana nuna musuluncin tukuna ma, hakan yana nuna ka zama musulmi. Idan baka zama musulmi ba ko duk kyakkyawan ɗabi'an da kake a kai ba ta da amfani, ba zai amfane ka ba a lahira. Amma idan ka zama musulmi kuma ka haɗa da kyawawan ɗabi'u, to za ka samu ɗaukaka a gobe kiyama kamar yadda za ka samu a nan duniya. Sai kuma wato hadisi na ƙarshe a ciki, Annabi sallallahu alaihi wasallam siffar shi ce ake faɗi cewa ya fi wato budurwa wacce take ba taɓa sanin ɗa namiji ba, wacce take a killace a ɓoye, wacce ba ta ido biyu da maza, ba ta gogayya da maza, ba ta taɓa su, ba sa taɓa ta, to ya fi ta kunya wacce take killace a cikin tantinta. Manzon Allah ya fi budurwa kunya ta wajen maganar da zai faɗi, ta wajen kallo, ta wajen ɗabi'ar shi, ta wajen halayen shi. Manzon Allah idan dai har abin da yake so ne, ko in dai har abin da yake ƙi ne ya gani, saboda kunyar shi ba faɗi zai yi ba. Su sahabbai yau da kullum yasa suke ganewa, tunda ko da yaushe suna tare da shi. Amma saboda kunya ba zai ce ban san abu kaza ba. Mun fahimta ai ko? To kaga ko da a cikin iyalinka ne ka gano abin da baka so, wanda bai shafi tarbiyya da zaka yi musu ba, a'a, ya shafi wani zaɓinka, kamar abincin da zaka ci ko abin da zaka sha, to kada ka dinga magana ta inda hakan zai zamanto cewa a siffanta ka da mara haƙuri ko a siffanta ka da mai gaggawa. To sai ka zamanto mai zaɓa kunya, ka ji kunya na abun nan ɗin. Mun fahimta ko? Shi yasa manzon Allah baya suka abinci, baya sukan abin sha. Idan abin ya bashi sha'awa ya ci, in bai bashi sha'awa bai bari ya ce bai da buƙata. Mun fahimta ko? An taɓa kawo abinci, nama ne na damo. Mun san damo ai ko? Manzon Allah da ya ga wannan damon ne sai ya ja hannun shi, bai mika hannun shi da ya ci ba. Sahabbai sai suka ji cewa, yaya ko baka ci ba wannan abinci ya Rasulullah? Sai ya ce wannan abincin babu shi a garinmu, ba mu ci a garinmu, shi yasa ya zama bai ci ba. To su sahabbai sai suka fahimci ba haram ba ne ba, suka ci. To kaga wannan dai daga cikin kunya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba zai kushe ba. Kada kai yanzu a kawo ma dodon koɗi, snail kenan ko da sauransu, ka kushe, dan ai mu ba abincin mu nan ba ne ba. To ba buƙatar kushewa kawai. In aka ce abinci ne ko miya ce, gashi an yi ta da snail ko wani abu, sai ka bari ka ce da Allah in akwai wani a kawo mun, ni bana buƙata. Ba sai kai suka ba. Mun gane ai ko? To amma wasu saboda rashin basira Sai ya kushe wata ƙabila, sai ya kushe abincin wasu, sai ya kushe al'adar wasu, sai ya kushe ɗabi'ar wasu, ya nuna wasu ƙasƙantattu ne, shine kaɗai isasshe. To ba mai kunya ba ne ba wannan. Mun fahimta ai ko? Ya nuna wani bai da daraja, shine kaɗai mai daraja. To wannan ba mai kunya ba ne ba. Kaga tun a nan bai zama mai daraja ba. Shi yasa mai kunya bai girman kai. Girman kai ba ɗabi'a mai kunya ba ne ba. Kuma duk mai girman kai sai Allah ya kaskantar da shi. To kaga dai yana daga cikin abubuwan da ya kamata wato mu kalla mu fahimce su na ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya fi budurwa tsananin kunya, shi mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wannan su ne hadisan da makaranta. Yanzu za mu shiga babi na 85. Ya ce mana babu hifzi sirri. Wannan babin zai yi mana maganan tsare sirri. In gane ai ko? A'a, wannan hadisan duka mun karanta su ma, ya aka yi ne ko ba a sa alama ba ne ta wajen? A yi haƙuri, hadisin da ya kasance za mu karanta a nan hadisi na 687 shine za mu karanta. Muna cikin wato babun da yake tsare sharri, tsare sirri. Mun fara da hadisin farko wanda Abu Sa'id al-Khudri ya ruwaita. Manzon Allah ya ce wanda ya fi kowa sharri a wurin Allah, matsayin shi ya zamanto cewa matsayi ne ba na alheri ba, na sharri. Sharrin kuma yana daga cikin sharrin da ya fi komai girma a gobe kiyama, shine mutumin da ke isuwa zuwa ga mace, ita ma ta isu zuwa gare shi, sannan kuma ya zo ya kwance sirrinta yana faɗi. Sai na ba da misali kamar tsakanin mata da miji, sai ya zo cikin abokai yana faɗin sirrinta na abin da suke yi da shi da ita. Bayan wannan kaga dabbanci ne, ba ɗabi'a ce ta musulmin kirki ba. Mun fahimta ai ko? Wannan privacy ɗinka ne, iyalinka. Saboda haka abin da ya shafi harka da kuke yi na zamantakewa aure, to wannan tsakaninka ne da ita. Amma ba kuma mutum ya zo ban ma aka samu wawa sai ya faɗi yana bayani wato wata irin fassara mai girma. To wannan an hana fassara mai girma ne tsakanin zamanka da iyali. To kaga sai a kiyaye. Sai hadisi na biyu, shi ma kuma sirri da aka nuna mana. Wato Umar ɗan Khattab yana da ɗiya da ake ce ma Hafsa. Wannan ɗiya mijinta ya rasu, saboda haka sai ya tafi ya sami wato Uthman, Allah ya ƙara mishi yarda, sai ya mishi tallan Hafsa, ya ce in ka so ko ka yarda in baka auren Hafsa. Sai shi kuma Usman ya ce ka bari zan duba. Ya ce sai aka ɗauki kwanaki ba amsa. In gane ai ko? Sannan ya gamu da ni. Bayan ya gamu da ni sai ce ya ɗan uwa, ni dai abin da ya bayyana gare ni ba zan sake yin aure ba a yanzu. Abin da ya bayyana a gare ni a yau ɗin nan, ni dai babu wani aure kuma da zan karɓa. Aure da kake so in auri ɗiyarka bani buƙata. Ya ce to shi tun da ji baya buƙata, sai ban tambaye ba menene dalili. Kaga mu ne sai an tsaya ana ta tattauna magana, sai ka nemi ka san sirrin shi. Sirrin shi ne sai ka bar shi. Ya ce bai buƙata, shikenan sai ka bar shi. Shi yasa sai ya ce na bar shi. Ya ce sai na gamu da Abubakar, Allah ya kara mishi yarda, sai na yi mishi bayani game da cewa ga ɗiyata Hafsa, in kana so in baka ita aure. Ya ce Abubakar shi kuma da ya tashi shiru kawai ma ya yi. Ya ce bai dawo mun da magana, bai ban amsa ba. To sai ya zamanto cewa ban ji daɗin abin da Usman ya yi ba, ta inda ɗiyata nagartacciya mutuniyar kirki ne mishi magana na ya aure ta, ya nuna bai buƙata, ban ji daɗi ba. To amma tun da ya nuna ba da buƙata, kaga sai dai in nemi wani. Sai ce to amma na Abubakar ya fi ban haushi, domin shi shiru ya bai ban ansa ba. Ya ce shikenan. Bayan nan ya ce kawai sai wanda da ya fi kowa alheri a duniya, Shi da kanshi ya zo ya ce ina neman a bani Hafsa in aura, ya nema. Mun fahimta ai ko? Manzon Allah shi sai ya neme ta, ya ce ina neman auren Hafsa, ka bani ita don aura. To ka san kuwa wani dai ka hana shi, manzon Allah bai tambaya abu ka hana shi. Annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. Mun gane ai ko? Duk abin da manzon Allah ya tambaye ka, to dama sai ka bashi shi wannan abu. Saboda haka kuma shi da ma ya san manzon Allah zai nema, da ba zai musu magana ba. Mun fahimta ai ko? Kana da ɗiya za ka aurar da ita, ka san manzon Allah zai neme ta, yaushe za ka je ka gaya ma wani cewa zo ka aure ta? Ai kun ma ya zo ce zai aure, za ka ce da Allah ka yi haƙuri. Mun fahimta ai ko? Yawwa. To annabi ya neme ta, ya ce daga nan sai Abubakar ya je sai ya same ni, sai ce ta yi ka ji haushi ko lokacin da kai mun wato talla Hafsa dan in aure ta, ko in ce kai mun tayi na Hafsa dan in aure ta ko, sai ya zamanto cewa ban baka amsa da komai ba. Sai ya ce gaskiya hakan ya ɓata min rai, ban ji daɗi ba. Mun gane ai ko? Ya ce ban ji daɗi ba da kai haka. Shine sai yake cewa to babu abun da ya hana ni baka amsa cin abun da kai min tayi, sai dan cewa ni na san Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambace ta, ya faɗe ta na cewa yana buƙata ya aure ta, na ji wannan, kuma ban kasance da in bayyanar da sirrin manzon Allah ba ga wani, shi yasa sai ne maka shiru. To amma tunda yanzu ya aiko maka kaji, to kaji dalilin da yasa ban baka amsa ba. Sai ce amma da annabi ya batta, ni da na karɓa na aura. To kaga shikenan magana ta warware. Mun fahimta ai ko? Yawwa. To wannan shine. To hadisin da za mu tashi a yau, duk da babu isasshen lokaci, amma dai za mu ɗan shiga ciki. Yace wa na Aisha radiyallahu anha, daga Aisha Allah ya yarda ita, qalat tace kunna azwajun nabi sallallahu alaihi wa sallam indahu. Wato kenan matan Annabi sallallahu alaihi wa sallam sun kasance nan wurin shi. Fa aqbalat Fatimatu radiyallahu anha tamshi, sai Fatima ta fuskanto ko ta taho tana tafiya. Ma tukhti'u mishyatuha min mishyati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam shay'a. Suka ce amma abu mamaki, tafiyarta bata kuskure komai ba da tafiyan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Jini kenan, irin yadda manzan Allah ke tafiya bata kuskure komai ba ita Fatima, Allah maɗaukin sarki ya ƙara mata yarda, in ji ita uwar muminai Aisha. Falamma ra'aha, yayin da ya ganta, shi mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, rahaba biha, sai mata maraba, wa qala, sai ya ce marhaban bibnati, maraba da ‘yata. Mun gane ai ko? Summa ajlasaha an yaminihi, sannan sai ya ce zo ki zauna, ma'ana ya zaunar da ita dama da shi. Mun gane ai ko? Ya zaunar da ita dama da shi, aw an shimalihi, ko ya zaunar da ita hagu da shi. Mun gane ko? Summa sarraha, sannan sai yayi faɗi mata magana ta sirri. Fa bakat buka'an shadidan, tana nan tare da shi, tana zaune. Aisha ta ce ta daman shi ko ta hagun shi, yanda mai ruwaya yayi shakka, wanda yayi ruwaya daga Aisha yayi shakka. Mun gane ai ko? Yana shakka cewa manzon Allah a daman shi ne a wannan Fatima diyar shi ta zauna, ko a hagunta ne ya zaunar da ita. Ma'ana dai ya ce ta zauna kusa da shi. Da ta zauna kusa da shi, sai ya faɗi mata magana ta sirri ta inda sauran matan ba su san me ya faɗi mata ba. Da ya faɗi mata wannan maganan, fa bakat buka'an shadidan, sai ta yi kuka, kuka mai tsanani. Yana tare, yana wurin take kuka, kuma kuka mai tsanani sanda ya faɗi mata wannan maganan. Falamma ra'a jaza'aha, yayin da ya ga wato rakinta, mun gane ko? Yayin da ya ga cewa wannan abin ya kai ga raki, zuciyarta ta kare, tana ta kuka. Saraha saniyata, sai sake faɗi mata wata magana ta sirri ta inda dai babu wanda da zai ji. So na wato shuɗi na biyu.
Fa dhahikat, daga kuka kuma sai ta koma dariya. Fa qultu laha, ita mai neman ilimi haikan Aisha ta ce, sai na ce mata: khassaki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min baini nisa'ihi bisirar, manzon Allah ya keɓance ki da sirri a cikin matan shi. Wani sirri ne yanzu ya gaya miki, mu bai faɗi mana ba, kuma har sau biyu. Summa anti tabkina, kuma sai gashi kina kuka. Falamma qama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da manzon Allah ya tashi a wurin, sa'altuha, sai na tambaye ta: ma qala laki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ko kya faɗi mana me manzon Allah ya ce miki? In ji Aisha ta ce, da Allah me ya faɗi miki ne? Qalat, sai ta ce: ma kuntu li ufshi ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam sirra, ni dai ban kasance in bayyanar da sirrin manzon Allah ba. Ai sirri yayi da ni, inda yana so ku sani ai da ya ɗaga murya, da ma bai ce kawo kunne na kusa da bakin shi ba, ko ya kawo bakin shi kusa da kunne na, da bai haka ba. To ni kuma tunda sirri ya faɗi min, to ba zan faɗi muku sirrin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Mun fahimta ai ko? To kaga a nan ma abun kiyayewa ne. Uba zai iya ware ɗan shi sirri da shi dan yadda da hankalin shi. To wannan sirrin kaka faɗi ma kowa, sai ka bar wannan sirrin tsakanin kai da shi, ta inda kaka faɗi, kakka faɗi balle wani ya ji. Mun gane ai ko? Falamma tuwfiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da manzon Allah ya bar duniya, sanda manzon Allah ya rasu, qultu, Aisha ta ce ni dai har ina nan tana nan bata mance ba, ta ce sai na ce: azamtu alaiki. Mun gane ko? Wato ni dai yanzu rantsuwa nake yi, ina ƙarfafawa ne a kanki, bimali alaiki min alhaƙi, saboda abin da nake da shi a kanki na haƙƙi. Ai ni dai uwarki ce, dan matan mahaifinki ce ni. Lama haddathtini ma qala laki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai kin faɗi min abin da manzon Allah ya faɗi miki. Faqalat, sai Fatima ta ce: amma al'ana fa na'am, amma yanzu eh zan faɗi miki. Amma hina sarrani fil marratil ula, amma lokacin da yayi sirri da ni shuɗi na farko, fa akhbarani, ya bani labari, anna Jibrila, lalle Jibrilu dai mai zuwa da wahayi, mun gane ko, kana yu'ariduhu alqur'ana fi kulli sanatin marratan aw marrataini, ya kasance yana zuwa ya karanto mai duk abin da aka sauka na Alqur'ani a kowace shekara so ɗaya ko so biyu. Wa annahu aradahu al'ana marrataini, amma ga shi yanzu ɗin nan so biyu aka yi bita tsakanin shi da manzon Allah. Wa inni la'ural ajala illa qad iqtaraba, amma ni abin da ake nuna mun tunda har ya zo muka yi bitan duk abin da Allah ya saukar su biyu, ajali ne ya kusa. Ana so ne a tabbatar min da abin da ya tabbata na Alkur'ani cewa wannan ne abin da ya tabbata, ajali ne ya kusa. Sai ce: fattaqillaha, amma abin da ni nake miki wasiya ya ke diyata, ki ji tsoron Allah, wasbiri, kuma ki zama mai haƙuri a zaman da za ki yi bayan ba ni. Fa innahu ni'mas salafu ana laki, domin yadda al'amari yake, madalla da wanda ya riga ki tafiya, ni da zan zame gare ki, na riga ki tafiya in tarbe ki, madalla da haka. Ma'ana ni zan mutu kafin ke ki mutu, zan riga ki tafiya. Fa bakaitu buka'iyan ladhi ra'aiti, shine dalilin da yasa na yi kukan da kika gani. Falamma ra'a jaza'i, amma a lokacin da ya ga rakina, sarra nisaniyata, sai ya sake yin sirri da ni na biyu. Faƙala, sai ya ce: ya Fatimatu, ya Fatima, amma tardaina, shin baki yarda ba, an takuni sayyidata nisa'il mu'minin, ki zamanto cewa ke ce shugaban duk matan muminai a cikin aljanna, aw sayyidata nisa'i hadhihi al-umma, Ko kuma ki zama ke ce shugaban duk matan wannan al'umma tawa? Ba ki yarda da wannan kyauta da Allah ya miki ba? Tace fa dhahiktu, sai na yi dariya, dhahikin ladhi ra'aiti, wannan rayuwa dariyar tawa da kika gani. To wannan ne abubuwan da ya gaya mun. Ɗayan ya baƙanta min rai dan ya yi min bayanin rabuwa tsakanina da shi. Na biyun kuma ya yi min maganan cewa Allah ya zaɓe ni, ya bani shugabancin dukkan mata baki ɗaya, suna ƙarƙashi na, Allah ya fifita ni a kansu. To wannan shine dalilin da yasa na yi dariya. Wannan hadisin muttafaqun alaihi, hadisin na cikin Bukhari da Muslim ta wannan ruwaya, ruwayan wannan sahabi. Wa hadha lafzu Muslimin, wannan kuma lafazin al-Imam Muslim kenan. Ma'ana hadisin yana cikin Bukhari da Muslim ta wannan ruwaya na Aisha, Allah ya kara mata yarda. Kuma wannan lafazin da aka samo daga wurin Muslim kenan. Amma lafazin da ya zo wurin Bukhari ba a shi ya ɗauko ba, ya ce na ɗauko ne a cikin Sahih Muslim. To za mu dakata a nan, sai kuma idan Allah maɗaukin sarki ya kai mako mai zuwa, sai mu tashi hadisi na 688. Na'am.